Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada da sauran jami'an tsaro da kuma sauran al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan mutum da kuke gani, wato akwai rahotanni da muka samu akan cewa akan titin IBB a nan cikin garin Kano ana sai da ƙwaya mara kyau a wani shago. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kobo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe, tare da ba su umarnin lalle lalle a tabbatar da an kama wanda yake sai da wannan ƙwayoyi marasa kyau. Wanda alhamdulillahi mun kai ga nasarar kama wanda da kuke gani, wanda bayan mun je a shagonsa mun same shi da ƙwayoyi kala-kala daban-daban, ga su nan, wanda buhunhuna ne muka ɗebo su, ga su nan da kuke ganin su kala-kala, ga su nan. Wanda bayan mun tambaye shi wane irin ƙwayoyi ne, ya tabbatar da cewa fa waɗannan ƙwayoyin fa gaba ɗaya ba masu kyau ba ne. Wai daga Lagos ya siyo su ya kawo Kano, daga nan yana so ya kai su Nijar, kuma ya san ba masu kyau ba ne, kuma ya ce shi bai sha ba, bai taɓa shan irin su ba. To amma dai gashi za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Na Chibeze.
Na'am, look here.
Chibeze.
Shekarunka nawa?
27.
Na'am?
20.
Wannan drugs na waye?
Na order da Lagos.
Na'am?
Na sa da shi da Lagos.
Ka siya da shi daga Lagos. Mai kyau ne ko mara kyau?
Mara kyau.
Na'am?
Mara kyau.
Mara kyau. Kai kana sha?
Bana taɓa, na sha ba.
Ba ka sha. To me yasa ka kawo shi Kano?
Sai na kawo shi, ina sa shi a Nijar, ina wai biya Niger.
Na'am?
Ina yi shi wai biya Niger.
Kana kaiwa Nijar. To kai tsaya, ka san mara kyau ne? Mai kyau ne ko mara kyau?
Mara kyau.
To me yasa kake so mara kyau kake kawo Kano?
Shi na abu da customer ya ce abin da wanda ya kawo kuɗi, wannan cheap one.
Kawai in an ce a za a baka kuɗi shi yasa kake sayowa.
Ya ce yana so cheap one.
Any regret? Any regret for what you have done?
Hmm?
Any regret for this action?
I'm just, because na him put me for this thing now.
Where is he?
It's Nigeria and he never come. Na way be they go do. I wish that.
To kun ji fa, shi ya ce wai a faɗansa fa wai ai kawai sako aka bashi daga Lagos ya so ya kawo Kano, daga nan kuma ya kai Nijar, kuma ya san cewa fa ba su da kyau. To saboda haka al'umma ana kula sosai, musamman irin waɗannan mutanen da suke sai da ƙwaya. Ba ko ina ne fa kawai za a ga ana sai da magani kawai ka je ka ba da kuɗi a baka baka sha. Da yawa a cikin su irin waɗannan magani ne da kuke ganin su ba fa masu kyau ba ne. To wannan dai gashi dai a hannun 'yan sanda, kuma ana ta gudanar da bincike a kansa. Da zarar an kammala bincike, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, za a gurfanar da shi a gaban kotu, wato domin a masa hukunci. Muna godiya ga al'umma da suka ba mu wannan bayanai wanda ya kai mu ga wannan nasara. Mun gode, mun gode, mun gode.